Daga hadisan da na gama aiki kansu, ban zo kansu ba wajen bijiran muku, amma tuni na saka ce su rub sun rubta, tatsuniya ce. Hadisin kokawar Annabi Nuhu da Shaidan akan karmamin inibi, wallahi ƙarya ce, ba a yi ba. Daga ciki hadisin mai da Banu Isra'ila damaye, wallahi Annabi bai faɗa ba, cewa duk inda ka ga damo to ba Yahude ne, ainihin damaye Yahudawa ne, duk damo ba Yahude ne, yana Bukhari. Hadisin cewa su ma ɓeraye ainihinsa Banu Isra'ila ne, Yahudu ne, yan duk ɓeran da ka gani ba Yahude ne, wallahi Annabi bai faɗa ba. Na gama bincike tsaf, ba a yi ba. Tatsuniya ce aka nasabta ta zama addini a Bukhari da Muslim. Hadisin fuffuken ƙuda biyu, ɗaya cuta ɗaya magani, Annabi bai faɗi shi ba. Hadisin, ku tara hankali, hadisin tseren Annabi Musa da dutse da ya zo ya tallaftarsa, ya ɗauke rigar Annabi Isa, Annabi Musa, ya dutse ya ɗauke rigarsa ya zura da ita da gudu. Annabi Musa ya bi shi da gudu zigidir yadda babarsa ta haife shi, sai da ya kai shi tsakiyar gari aka kewaye shi, duk ƙasar aka ga al'aurarsa. Wallahi Annabi bai faɗi shi ba. Hadisin dabbobin aljanna, wasu dabbobi da Abu Hurairah nuna ce na aljanna ne, wallahi ba daga Annabi ya ji ba. Hadisin aman ƙasa za ta yi aman gwalagwalai, misalin al'amudai kin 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 kin, za ta dinga tana amansu. Na gama bincike kansa, ba a yi shi ba. Hadisin jifar abin nan biri, birrai sun taru sun jefe wasu birrai biyu da suka yi zina. Biri ya zina da wato aure suke, an samu wasu sun yi zina. Birrai suka taru suna ta jifan birrai sun yi zina. Wai mai ba da riwayar yake faɗa, shi ma ya taya su, ya shiga cikin biran. Me suka yi? Suka ce zina suka yi. Sai ya ɗau marmara shi ma, babbo babbo babbo. Yana Bukhari fa. Eh, shi ma zama biri. Yana Buhari. To tatsuniya ne, ba a yi ba wannan jifan birai. Hadisin fatalwa mai satar dabinan zakka, wallahi ba a yi ba. Hadisin dalilin ɗoyin nama da aka ce Annabi ne ya faɗa, shi ma ba a yi ba. Hadisin mai da kan mai ɗigirgir a sallah kan jaki, mai ɗagowa ko dinga kalle-kalle kansa zai zama na jaki, na gama bincike kansa, tatsuniya ne. Hadisin kwanan shaidan akan tirken hancin ɗan adam, shaidan bai da gun kwanciya sai bakin hanci, kuma kan haishum turken hancin nan ke zuwa ya raɓe bacci sai da safe ya tashi. Shi yasa ake umarnin a wanke hanci a fafface shi, saboda asarin shaidan ne a jikin hancin duk wanda ya farka daga bacci. Shi ma wallahi kage suka yi, Annabi bai faɗa ba, yana Bukhari da Muslim. Hadisin in aka yi kiran sallah shaidan na ruga da gudu rauha'u yana banka tusa, sai an gama ya dawo, wallahi shi ma ƙarya suke wa Annabi, bai faɗe shi ba. Hadisin cewa ba a wani baya sa wa wani ciwo, shi ma ƙarya suke wa Annabi, bai faɗe shi ba. Hadisin kokawar Annabi da shaidan a masallaci, har Annabi ya makura shaidan ya ɗaure shi a jikin al'amudi, shi ma ƙarya ne. Jama'a, hadisin sa kwalli sau uku, wutiri a dama wutiri a hagu, in ba kai ba shaidan zai wasa da mazaunanka, ƙarya suke wa Annabi. Hadisin kasuwar Juma'a a aljanna da ake zuwa juma'a juma'a a ci kasuwa, wallahi ƙarya ne, ba a yi shi ba. Duk Wannan na gama da su, kawai lokaci ne za a zo a jawo a karanta. Ina faɗa kuna buɗawa kuna duba ku gani da idanku. Hadisin Saihanu da Jaihanu daga aljanna suke, ga su a duniya, wai a wannan ɗanɗanan wai daga aljanna suke. Ba annabi ne faɗa ba, ƙirƙiran ne. Nil da Furat daga aljanna suke. Nil ɗin nan na Sudan, Furat da yake Iraki, ka je ka sha ka jiya suke, wamma na famfan gidanka. Nil na Sudan wai daga aljanna yake zuba, daga Alkausar yake. To me abin ko kawai a neman wannan? Shi ma annabi bai ji ba, bai gani ba. Hadisin mai da ƙasa gurasa ranar lahira, Allah ya buga ta da tafinsa sai ta koma gaba ɗaya ta daskare ta zama gurasa tubus, sai a ta yaga ana ci. Wallahi shi ma annabi bai faɗi shi ba. Hadisin Annabi Ayuba ya yi zigidir yana wanka, aka yi ruwan fari, ya ruga da gudu yana ɗiban fari tsirara, farin zinare Allah ya zubar, ya tafi ta ɗiba tsirara, shi ma ba a yi shi ba. Hadisin ɗaure shaiɗanu a watan Ramalan tatsuniya ne, annabi bai faɗi shi ba. Hadisin dunkule hannaye biyu da annabi ya yi, da Allah ya yi bayan ya halicci Annabi Adamu, wasu ya dunkule hannayensa biyu ya ce da Annabi Adamu, "Canki, ikhtar ayyuhuma shita, canki." Sai ya zaɓa, sai aka gaza aka tatsuniya ce, ba a yi ba. Jama'a, jama'a, ga wani wanda shi fassararsa tare take da tahlilinsa, ba buƙatar itibari. Dan saba muku misali, ku buɗe Muslim 862, Muslim, ku buɗe shi 862 Muslim. Gani yana cewa haddasa na Yahya ibn Yahya, ko ba ku gani ba? Akhbarana Abu Khaisama an Simak qala an ba'ani Jabir ibn Samura anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhdubu qa'iman thumma yajlisu thumma yaqumu fa yakhdubu qa'iman, faman nabbaka annahu kana yakhdubu jalisan faqad kadhaba. Jabir dan Samura ya ce annabi ya kasance na huɗuba a tsaye, sai ya zauna, sai ya miƙe, sai ya huɗuba a tsaye. Duk wanda ya ce maka annabi na huɗuba a zaune, to ƙarya yake. 862. Wani lokacin takan maimaitu, sai ka fita, saboda shi yana da wannan lambar da suke cewa da ita far'i. In ka gaba gani ba, fita ka kuma shiga wata lambar, za ta iya maimaituwa. Eh, da 30 da 62. Kun gani? To ga mahallin zancen. Faqad wallahi sallaitu ma'ahu akthara min alfai salatin. Cewa ba sa ƙarya. Na ce barin kama ta ƙarra in ga wanda zai iya duwa tabbatar min da gaskiyar wannan adalin mai suna Jabir ɗan Samura. Ya ce a kan batun huɗubar annabi zaune ke magana. Ya ce ni ga ne ba jiyo ba, bai taɓa huɗuba zaune ba, sai dai ya zauna ya huta ya miƙe ya kuma yin huɗuba tsaye. Na yi sallah a bayansa tare da shi sama da 2000, sallar juma'a kenan, tunda magana huɗu ba yake a zauna a tashi, juma'a ce dai ko? To ya ce ya yi sallah irin wannan sama da nawa? 2000. To muƙaddar tirar da aka fara wahayi, juma'a farko annabi ya fara sallah, har wafatinsa duk juma'a sai ya yi juma'a tun wahayi. To gaba ɗaya za ku samu sallar juma'a 1104. Gaba ɗaya sallar da ya in tun aiko shi ake juma'a, sallah 1000 za ku samu da 104 a shekaru 23. A ce tun kuma aka yi ba gibi, a shekaru 23 tun aka yi, to 100 za ku samu 1104. Wannan sai sa na bi su gun tarjamarsa in gaya suka yi da wannan, domin agun sharhin dai sun tsallake sun yi gum. Sai na bi tarjamarsa don ina son in gano yaushe musulunta, don in gano daga sadda ya musulunta zuwa wafatin annabi sallar juma'a nawa akai. Wallahi duk sai na samu sun ki faɗa sadda ya musulunta.
Sun gano wannan illar, sun guje ta. Abinda kuma tabbata mun wannan yasa suka guje ta, kuma ku ji, shine abinda Asqalani yayi cikin ya sunan littafinsa? Tazibul ta ba Tazibul Tazib ba, al-Isaba. Lazal Asqalani bi tarifil hadisi ila, sai canja hadisin, bai faɗe shi yadda yake cikin. Ya ce wa fi sayi sallaitu annabi aksara min alfai marra, maimakon alfai salatin sai ce min alfai marra. Kuma sai ya ƙi faɗar farkon da yake nuna juma'a ce, magana huɗu ba ce ma akan huɗu ba sai cire ta. Salatin sai ce marra dan ya nuna da suna fulfuli da suka za kawai sallah ce marra 2000. To wannan su ne wanda ake cewa koma a duba. Ka koma Muslim ka gani tsakanin ni da shi waye hakaitar da hadisi yadda yake. Ka koma Isaba ka ga yaudarar da yi. Wannan yaudarar wa ita ce ake cewa ka koma ka gani, na ƙin koma. Ya canja hadisi, ya datsa farko, ya canja ƙarshe. Wannan musulunci ne? Cafa ka huwar ladhi arsala rasulahu bil huda dinil haqq, aka fa Allah ya ce mana. Ya kuma zai zama dinil kazib kuma mu yadda? Mu ba haka su ba addinin mu take ba. In kun koma cikin Ibn Asakir za ku ga shi ma da ya zo hadisin canja hadisin, har ma gwamman Askalani. Kuma Askalani za ku ya ce fis sahihi, ma'ana a Muslim, lafazin Muslim ne hadisin, kuma gu ɗaya ya zo, kuma ga sigarsa da na baku 862. Ku koma Isa ba ku ga haka ya faɗe shi. To a daina, ya ku jama'a, daina tunzura ku. Ina ƙoƙarin mu ceci addini. In sun tadda ƙarya su yi muku wayo, sai an tabbatar da ƙaryar nan. Da ƙarshe in ƙaryar nan ta bayyana, addinin ku ya rushe, a ɓata sunan annabi. Suna ganin ƙarairayi rututu, amma ga hanyar da suke bi, su datsa can, su canja can, su ƙara can. Ita nake gaya muku, mu yi mata tawaye, saboda mai sunan addinin mu dinul haq. Kuma in ba gaskiyar nan ba, ramin ƙarya an ce ƙurarre ne, wannan zai rusa mana addini. Ta ku koma cikin Ibnu Asakir ku gani, jalastu aksara bin mi'ati marra, shi sai ta mace sallaitu din ma sai ce jalastu. Wai ya ce na zauna da annabi fiye da sau 100. Marratan ya haɗu hudubatal ula summa yajlisu, sai kawo kuma hadisin ƙarshen hadisin na Muslim, yana huɗu ba farko a tsaye, ya huta, ya tashi ta biyu, amma sai ce jalastu maimakon sallaitu, sai ya ce mi'ata marra, sau 100. To can a wani loko sai na samu ashe ma bayan fatahu Makka ma ya musulunta. Shi yasa Ibn Asakir sai ya ce jalastu, ya cire sallaitu, ya ce jalastu. To in zama makaryaci haka na ga ba zan iya ba wallahi, dan zo in wannan zan cire wannan rawanin in jefar tafin wata harkar, ba zan iya ba.